Tawakkaltu ala Allah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
To bari mu sake komawa kan kalaman mai ɗakin Sheikh Abdul Jabbar, wacce aka fi sani da Malama Maimuna Sheikh Abdul Jabbar, inda ta yi bayani kan muhimmancin ilimin addini ga 'ya'ya mata har ma da na zamani.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna matuƙar farin ciki da gode wa Allah da ya raya mu wannan tsayin shekaru, muka ga wannan maulidi na Khatmatul Mawalidi wanda ake gabatarwa a wannan cibiya ta Mujammau Ashabul Kafiwar Raƙimi, wacce take ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. Ina mai matuƙar nuna farin ciki da wannan rana Allah ya nuna mana kewayowarta. Wannan shine karo na 32 na wannan maulidi da aka yi, sannan kuma zagaye na 12. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya cika lada ga dukkan wanda suka yi ɗawainiya da hidima a wannan maulidi mai albarka. Babu shakka farin ciki ba zai misaltu ba a ce duk wannan ɗan adam da suka taru, duk wannan jama'a da suka taru ƙarƙashin wanda kake ƙarƙashinsa ne. Ai farin ciki ba zai misaltu ba. Don haka sai dai kawai in ta gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ga Allah kawai muke nuna ta da farin ciki. Allah kuma ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Dukkan baƙinmu da suka zo, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah kuma ya sa mu yi zagaye lafiya, mu gama lafiya. Malam Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa jagoranci da himma, hidimar da yake yi wa addinin musulunci da ma'aikin Allah da iyalansa tsarkaka. Ubangiji Allah ya cika masa lada, iyayensa Allah ya ji kansu ya gafarta musu, ya ƙara musu kusanci a fadar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masu hidima a wannan maulidi, ko da kuɗinsu, ko da jikkunansu, ko da daidai da shawara ne, Ubangiji Allah kowa ya ninka masa ladansa saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam dai ya isa fitila ta haskawa dukkan iyaye cewa ga irin yadda kyakkyawar tarbiyya take fitar da tsiro mai kyau. Mahaifiyarsa ta fidda tsiro mai kyau domin mai ilimi ne ya kai ta ga wannan abin. Ina ba da shawara da jan hankali ga iyaye maza, tun a farko ka nemi mai ilimi ka aura. Idan ka auri mai ilimi, ita ta san muhimmancin ilimin, har za ta sa 'ya'yanka su ilimi. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisi sai ya ce ka zaɓi mai addini, domin iliminta shi zai jagorance ta, ta jagoranci gidanka ya zamo gida na gari. ‘Ya'yayenka za ta tarbiyyance su tarbiyya mai kyau, ba za ta ɗora musu tallata fifita shi akan neman ilimi ba. Kuma ina ba da shawara matasa in sun tashi neman auren nan su nemi mai ilimin boko da na addini duka gaba ɗaya a haɗa, domin yanzu zamani ya zo kowanne ana buƙatarsa, ilimin addinin da na bokon. Ga malam ya ishe mu misali da ilimin addinin ya yi zarra, ya yi wannan fice, kowa yake sha'awarsa. Dukkanmu nan mata na san za mu so a ce ina ma ni ce Sayyida Baba da ta haifi malam. Mu ma za mu so mu ce mun samar da namu ƴaƴayen ƴan furen su zamo kamar yadda malam yake. To ba za mu zama haka ba sai mun biyo layinta. Mace ce jajirtacciya, mace managarciya, salaha, mai ilimi, mai muhimmanta ibadar Allah. Shi yasa sai ta fitar da yabanya mai kyau. To mata, ina kiran mu mu dage da neman ilimi. Ilimi a ɗakunan mu ma za mu yi shi, ilimi a cikin wayoyin hannun mu za mu yi shi. Ba sai mu mai da wayoyin hannun mu su zama yanda ake cewa karkatacciyar hanyar da ake bi, mu cika su da waƙe-waƙe da fina-finai na zamani ba. A'a, mu yi ta mai da su hanyoyi na neman ilimi. Ya ishe mu misali, malam yakan ba mu misali a makarantar nan cewa akwai bajiman mataye da suka rayu Suka zama sun yi cida kamar yadda maza suke. Ya ishe mu misali tsokanyar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ishe mu misali Sayyida Khadija alaiha salatu wassalam, mace ce mai kuɗi, mai kyau, mai ji da nasaba da dukiya, amma da ta ajiye wannan ta kalli hasken ma'aikin Allah ta amsa kiransa, shikenan sai ta zama ita ce ta ɗaya a cikin mata. Har sai da aka aiko da gaisuwa gare ta, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a cikin maza akwai cikakku da yawa, amma a mata guda huɗu ne. Sai da Khadija ta shiga ciki, Nana Fatima ita ma ta shiga ciki. Dan haka mata mu zage dantse. Malam yana yawan ba mu misali da almutakallima bil Qur'an. Ita shekarar ta 40 da Alqur'ani take magana. Da abin da aka ce ayar Qur'ani za ta jawo ta bayani. To a cikin waɗannan tawaga tamu ta mata zakirai da suka amsa kiran Allah da ya ce fa'awu ilal kahfi yanshur lakum min rahmati, ko Allah ya ce ku taho zuwa kogo ku ɓuya. Bayan sun ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, sai suka taho matan nan ba a bar mu ba, ba mata ba maza ba yara ba kankana ba tsofaffi ba dattijai, dukkan mu mun taho mun amsa kiran Allah da yake ce mana innal muslimina wal muslimati. Da Allah ya tashi ambatan sai ya dango kowanne sai da ya faɗa wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. A ƙarshen ayar sai Allah ya ce wazakirina Allah kasiran wazakirati. Malam yana yawan ba da misali ya ce ita hanyar a miƙe take, duk wanda ya bi to zai isa. Da haka kan mu ce almutakallima bil qur'ani ta wuce. A'a, a cikin mu muna son a samar da almutakallima bil qur'ani, muna son a samar da ba'uniya, a samar da irin suna na uwar daji, a samar da manya-manyan bajiman malamai irin suna na Rabi'atul Adawiyya. Shi yasa sai muka amsa kira muka fito mazan mu da matan mu, kwanmu da kwarkwatan mu, ba ma jin kunyar yin ju'ari da gunza hailala kamar yadda kika ji yanzu yan uwana mata duka sun amsa kira suna hailala, ta kira mu mun amsa kira. Don haka mata a daina jin kunyar neman ilimi, a zage ilimin addini da na boko, ka dai tantance inda za ka samu ilimin addini na gaskiya.
Daga bisani ta yi mika saƙon ta'aziyya bisa rasuwar Hajiya Fatima Fanta Muhammad, wato mahaifiyar tsohon sanatan Kano ta tsakiya Sanata Bashir Garba Lado, da kuma manajan darakta na gidan rediyo Garanti Alhaji Hafizu Garba.
A madadin wannan tawaga ta gabaki ɗayan mata na wannan tafiya ta Mujamma Ashabul Kafi Raƙimi, wacce ake kira da Rabbatul Hijali, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga shugaban wannan gidan rediyo na rashin mahaifiyarsa Hajiya Fanta. Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya jaddada rahama gare ta, Allah ya jibinci abin da ta bari, kuma Ubangiji ya haɗa mu da su a fadar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan da sauran ma'aikatan gidan wannan rediyo waɗanda suka samu rashi na 'yan uwansu da iyayensu, Ubangiji duka Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah Ubangiji ya sa kabarbaransu su zamo raudatin min riyadil jannati, Allah ya ba mu guzurantar da su da alkhairi. A madadin wannan cibiya muna miƙa saƙon ta'aziyar mu, Allah Ubangiji ya gafarta musu.
Su ma dai 'yan agaji a wannan masallaci na Ashabul Kahfi sun yi ƙarin haske dangane da matakan kariya na yaƙi da annobar COVID-19 da sauran ayyukan agajin gaggawa a wajen wancan taro mai albarka.
Sunana Aisha.